Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Kafin Safiya kashi na 7 daga bakin Bashir Abdulaziz Fulango. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya daidai inda Sima ta yi saurin dakatawa a lokacin da ta ji hawaye ya zo mata akan fuskarta. Ta dukar da kanta ta share hawayen da hannu guda ɗaya. Balarabe ya sake jin tausayinta ya kama shi fiye da lokacin farko. Sima tana da wani hali guda ɗaya, ko mun saba da ta yi da mutum ko ƙawarta ce, babu wanda ya isa ta faɗa mishi tarihinta na gaskiya. Sima ta yi mamaki da ta ji haka, kawai yau tana son ta faɗa wa wannan baƙon na tarihinta na gaskiya. Ta sake share wasu hawayen da suka zubo mata a karo na biyu, ta ce da Balarabe cikin shekar kuka, ba za ka damu ba, ba za ka damu ba in baka tarihin rayuwata Balarabe. Idan ba za ka damu ba in baka tarihin rayuwata Balarabe. Ya ce da ita, ba wani damuwa Sima, ina sauraron ki. Kyakkyawar matashiyar matar ta jinjina da kujerar da suke zaune a kai, ta dubi hoton fulawar da ke liƙe jikin bangon ɗakin nata. Hasken ƙwan da ke a goshin ƙofar ya haske fararen idanunta waɗanda suke ƙyalƙyali a cikin laimar hawayen da ke sake taruwa a hankali, yana jiƙa gazar-gazar ɗin gashin idanunta da ke a lanƙwashe. Ina so ka yarda Balarabe, tunda na baro gidan iyayena na fara dandi, ban taɓa faɗa wa kowa gaskiyar abubuwan da suka faru da ni ba, ta ce da shi a sanyaye. Wannan labarin da zan faɗa maka a halin yanzu ban taɓa faɗa wa kowa shi ba, kuma babu wanda nake faɗawa damuwata a gidan nan. Akwai lokutan da ake ɓata mana rai ko kuma in kwanta ni kaɗai in yi ta tunanin duniyar nan in yi kuka babu wanda ya sani. Kai kaɗai ne mutum na farko da na fara gani na ji ka yi wa zuciyata, domin kuwa ni ma ka faɗa mana matsalar da ke damun rayuwarka. Don haka zan faɗa maka tawa matsalar ni ma. Sai mata yi tagumi da hannuwanta biyu ta ci gaba da kallon bangon ɗakin. Balarabe yana sauraron ta. Ƙawayena su suka fara jefa ni cikin bala'i Balarabe, ta ce da shi. Muna da wata ƙungiya a layinmu da wasu mata yayyenmu suka kafa ta tun a shekarun baya. Kada ka yi zaton wata ƙungiya ce da ake yin abin arziki. Ko kusa ba haka ba ne Balarabe. Ƙungiyar an kafa ta ne kawai don yaɗa ɓarna da kuma fasikanci. Duk wacce ta shiga wannan ƙungiyar tana da damar da za ta zaɓi saurayi wanda za su riƙa holewa har ya yi mata ciki a ƙarshe. Ƙa'idar ƙungiyar ita ce duk wata yarinya da ke a unguwar ya zama tilas ta bar ɗan soyayya a gida kafin ta yi aure. Ɗan soyayya shine ɗan da za ta haifa bayan saurayinta na ƙungiya ya yi mata ciki. Idan yarinyar ta haifa a gaban iyayenta, ƙawayenta na ƙungiya za su haɗu su yi mata 19 na abin arziki. Kuma saurayin da ya mata cikin zai kawo mata rago har gidansu, kuma zai haɗa fati a haɗu a cashe tare da abokan shi da kuma 'yan matan ƙungiya. Sai mata ɗan saurara sannan ta ci gaba. Ina a cikin wannan ƙungiyar Balarabe, domin kuwa na faɗa maka ƙawayena suka ja ni ciki, dole na zama ɗaya daga cikinsu. Inda na yi rashin sa'a shine ni da nawa saurayin ya yi mini ciki sai ya ce ba shi ba ne saboda yana jin tsoron mahaifinsa. Wannan ya jawo mini matsala da kuma abin kunya babba, domin kuwa duk yarinyar da irin wannan matsalar ta faru da ita, saurayinta baya juya mata baya, ko me za a yi masa zai riƙe mata amana. Wannan shine ƙa'idar ƙungiyarmu. Saboda haka sai saurayina ya ce ba ruwan shi da ni, in je in nemi wanda ya mini ciki, shi ba ruwansa. Ya bar ni cikin zulumi da wulaƙanci. Sima ta ɓata ranta sosai da ta zo nan a tarihin rayuwarta. Ga alama ya fi ko'ina damunta a duk abubuwan da suka faru a rayuwarta. Balarabe bai ce da ita komai ba, ya yi hiru ya ci gaba da sauraron ta. Haka na zauna a gidanmu na ɗora iyayena wahala. Mahaifina a lokacin har rantsuwa yi ba zan zauna mashi a gida in haifar mashi da ɗan shege ba. Ya kwaso kayana daga ɗakin mahaifiyata, watso min su waje, ya ɗauko ice zai raka ni waje domin in bar mashi gidan shi. Mahaifiyata ta ce ya ji tausayina ganin halin da nake ciki, ga tsohon ciki ina da shi wata 7, ga kuma wahalar dukan da na sha. Duk fuskata ta kumbura saboda shan mari da dukan ƴan uwa, musamman ƙannen mahaifina da ke zuwa har gida su yi mini duka su tafi.
Don haka sai mahaifiyata ta roƙi mahaifina ya yi mana afuwa har in haihu, saboda idan ya kore ni da wannan cikin ban san inda zan faɗa ba. Wataƙila in haihu a daji ko in mutu a can, babu wanda ya sani. Sai mata ɗan yi murmushin ƙarfin hali da ta zo nan. Uwa uwa ce Balarabe, ta ce da shi. Abin da na yi fa ya fi ɓata ya fi mata abin da na yi fa ya fi ɓata mata rai fiye da kowa, amma wannan sai ya sa ta amince mahaifina, ta ƙi amincewa mahaifina, ba ta amince mahaifina ya kore ni ba. Ta roƙe shi tana kuka domin ya yi mana afuwa a ƙarshe, ya yi mana afuwa a ƙarshe ko amma ko kaɗan baya son ya ga. A ƙarshe ya haƙura ya rabu da ni, amma ko kaɗan baya son ya ga ko da inuwata. Komai yake yi, da ya ga na fito daga cikin da cikin nan nawa sai ya ɓata rai ko kuma ya tashi ya fita ya bar gidan. Ya tsane ni fiye da duk yadda na faɗa maka, kuma na tabbatar da a ce zan mutu a lokacin sai ya fi kowa farin ciki a duniya. Sima ta haɗe ranta ya ci gaba da cewa, Balarabe, duk wannan abin da ya faru na yi kwanton ɓauna ne kawai, ina jiran in haihu. Na ƙosa in samu lafiya domin in je wajen saurayina da ya yi mini cikin shege in yi mishi walaƙanci na ƙarshe a gaban iyayensa. Bayan na haihu na haifi ɗa namiji, komai ya fara lafawa, sai na yi ɗamara na goya ɗana na je har gidan su gayan da na ke baka labari. Na same shi a ƙofar gidansu yana wanke kayan shi a bakin rijiyar da ke ƙofar gidansu. Yana gani na yi saurin yin saranda, domin kuwa ina goye da ɗana da ya ce ba nashi ba ne. Sima ta ɗan yi dariya kaɗan duk da hawayen da yake zubo mata akan fuskarta. Wannan shi ya nuna wa Balaraba cewar abin da take son ta sanar da shi nan ga ya fi komai bata sha'awa a tarihin rayuwarta. Ta ci gaba da cewa, da zuwa na na tambaye shi ko ya gane ni, ya shiru yana kallo na. Na kwance ɗan da ke goye a bayana na ajiye a gabansa, na nuna shi da yatsa na, na ce ko ya gane wannan jaririn, ya yi shiru bai ce da ni komai ba. Na ga ya amsa laifin sai na fara yayyafa masa masifa. Na tara mashi mutane a ƙofar gidansu, na faɗa kowa abin da ya mani. A ƙarshe zai yi mani musu, na ci kwalar shi na tura shi baya fusace. Tsautsayi ya ratsa a lokacin, sai kawai ji muka ya faɗa rijiya funjin. Sima ta ci gaba da dariya. Balarabe ya dube ta cikin tausayawa, domin kuwa akwai baƙin ciki da takaici a cikin labarin rayuwarta. Ta saurara sannan ta sake cewa, kafin mutane su waiwaya inda nake tuni har na sirare na gudu. A ranar ne kuma na ɗauki kayana na shigo yawon dandi, kuma tun lokacin har zuwa yau ban sake komawa gidanmu ba. Ta yi sauri ta ga ɗakin barcinta da ke lulluɓe da labule a ƙofar da ke ciki. Ta fito sanye da doguwar riga fara da kuma gyale wanda ta yafa shi a saman kanta. Ta ce da Balarabe da ke zaune yana jiranta, zo mu fita Balarabe, akwai mutanen da nake son gani a daren nan kafin gobe. Balarabe ya tambaye ta, su wa za ki gani, me za mu yi idan muka fita? Sima ta yi mashi murmushi ta ce, akwai mutanen da suke bi na bashi ne, shine za mu je in biya kowa kuɗin shi mu yi ban kwana. Ko ka mance ne Balarabe, daga yau fa mun rabu ni da su har abada, daga gobe ba za su sake gani na ba. Balarabe ya tashi ya bi ta suka fita. Da a ce mutumin da kuma kyakkyawar matar sun san abin da yake shirin faruwa a ɗan lokaci kaɗan mai zuwa, da wataƙila daga can sun tafi har abada, da ba su sake dawowa ɗakin ba. Abubuwan ba su faru a yadda Sima da Balarabe suke tsammani ba. Dandalin soft drink wajen shaƙatawa ne da ke kusa da.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa. Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa. Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa. Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa. Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa. Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa. Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa. Don samun sabbin bidiyon mu.
Danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa